Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Jama'a masu sauraron mu da kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin wannan shiri mai albarka, shirin Hasken Alkur'ani, shiri na musamman wanda yake zuwa muku daga wannan tasha mai albarka, tashar Africa TV. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu zuwa ga alkhairan duniya da lahira. Ayoyin da suke tare da mu yau su ne faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين لا يرجون لقاءنا ورضوا بالحياة الدنيا واطمأنوا بها والذين هم عن آياتنا غافلون أولئك مأواهم النار بما كانوا يكسبون. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات يهديهم ربهم بإيمانهم تجري من تحتهم الأنهار في جنات النعيم. دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام. وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. Jama'a masu sauraronmu, waɗannan ayoyi ne daga Suratu Yunus, daga aya ta 7 har zuwa 10 ko ta 11. A taƙaice, saƙonnin da waɗannan ayoyin suke ɗauke da su su ne abubuwa kamar haka. Abu na farko, Allah subhanahu wa ta'ala baya son bawa wanda bai son haɗuwa da shi. Baya son bawa wanda yake shantakewa a duniya ya manta da haɗuwa da mahaliccinsa gobe kiyama. Sai wannan shi yasa Allah ya ce innal ladhina la yarjuna liqa'ana, waɗanda ba sa bege da ƙaunar haɗuwa da mu, inji Allah. Wa radu bil hayati dunya, suka yarda da rayuwar duniya, suna ganin nan ne a ci a cinye shine komai, suke fantamawa su manta da hisabi, su manta da lahira. Watma annu biha, zuciyarsu ta samu natsuwa. Walladhina hum an ayatina ghafilun, duk wata aya ta wa'azi da faɗakarwa, hadisan manzon rahama sallallahu ba ruwansu da su. Me ya sakamakon irin waɗannan mutane? Ula'ika ma'wahumun naru bima kanu yaksibun. Waɗannan sakamakon su shine wuta. Wannan ayar, jama'a, ma'auni ce gare mu, kowa daga cikin mu ya auna rayuwarsa. Shin na shagala na shantake da rayuwar duniya, ko ko ina tasirantuwa da wa'azi, ina ƙoƙarin in gyara? In na ji ayar Allah, na ji hadisan manzon rahama sallallahu, ina so ƙoƙarin gyarawa a kasuwanci na, a tarbiyyan ƴaƴana, a aiki na na ofis, a jagoranci na, a mulki na, a zamantakewa na da zamantakewa ta da matata, zamantakewar mata da miji, tarbiyyan duka waɗannan ɓangarorin, alaƙa ta da maƙotana, dukansu in auna su akan faifan koyarwar Ƙur'ani da koyarwar manzon rahama sallallahu. Duk wanda yake sanya wannan ma'aunin to zai dace da alkhairan duniya da lahira. A gaba sai Allah subhanahu wataala ya ce innal ladina amanu wa amilus salihati yahdihim rabbuhum bi imanihim. Duk waɗanda suke da kyakkyawan imani, suke aikata aiki na ƙwarai, to babu shakka Allah zai ba su wata shiriya ta musamman ta sanadiyar imaninsu. Shiriya a magana, shiriya a tunani, shiriya a rayuwa, shiriya a kasuwanci, shiriya a kabari.
A datar da su zuwa ga amsa tambayan kabari, shiriya a fagen kiyama, shiriya idan aka fuskanci aljanna, shiriya in an shiga aljanna nan da nan su gane gidansu a kai su zuwa ga masauki, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ce wa yudkhiluhumul jannata arrafaha lahum. A ƙarshe sai Allah subhanahu wataala ya ambaci lafazin da 'yan aljanna za su riƙa maimaitawa, da awahum fiha subhanakallahumma wa tahiyyatuhum fiha salam. Kalizimci yawan tasbihi yanzu a rayuwarka da komawa ga Allah, insha Allahu za ka samu kanka a cikin masu tasbihi a aljanna idan an koma ga Allah. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya datar da mu zuwa ga alkhairin duniya da lahira. Allah ya rage mana ɗamfaruwar zuciyarmu da wannan duniya, ya azurta mu da aikata ayyukan da za su zama sanadiyyar tsiranmu da farin cikinmu gobe kiyama. Wa sallallahu wa sallam baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.